Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhaji, ga abinci nan na kawo maka. Alhaji, ga abincin, ikon Allah, ikon gaske. Abinci ne na kawo maka, na kana zaune.
To yunwa garin. Ci bacci.
Alhaji, ya baka cin abinci kuma?
Saboda na ƙoshi.
Alhaji, ai bai kamata ba.
Ke tsabinta. Duk wani tataccen munafunci da wata kulle-kulle da kike aikata cikin gidan nan ina sani. Duk kulle-kullen da kike gidan nan na sani. Da duk wani kullun munafuncin da kike yi ina sani da shi. Kyale ki nake.
Ni da kulle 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 mi zan yi?
Ko ni ma nan an ce muke garin kabo kabo aka yi. Ko ni ma so yake ki mana abin da kike ma abin da wata ki.
Alhaji, mi ne mata?
Duk wani abin da kike an ce maki ni garin kabo kabo aka yi zan ci abinci ne. Ko an ce Allah ya sa kare ne ni zan in ci abinci da kike kawo. Eh?
Ban gane ba.
Yau dama can baki gane.
Yanzu ni matsayina na matarka, ni dai wannan mata ta ka ban san inda take ba. Ni kullum ma da ni ake ya kullum na ba gidan da neman ta nake zuwa. Jiya kana gani ban dana gidan ba sai da daddare. Ina ci ina ta neman ta, ina ta tunanin ta.
Ke ta kika yi?
A'a Alhaji, ai kaga dai ba daɗi kai da abokin zaman ka.
Dauki abincin ki ta inda zaki.
Na fara fahimci, na fa fahimce ka.
Ki ɗauka ki ta inda zaki.
A'a, a dai taimaka a ci abincin nan.
Ki banci.
Zan yi maganin ka cikin ƙanƙanan lokaci. Wallahi yanzu yanzu na sai wurin boka. Har nisa ina magana kana maida man magana kamar ni. Nan da kwana 2 ko an ce in yi magana kai ba za ka yi ba, sai na maida ka raƙumi da akala sai da ni da kai cikin gidan nan. Har ni zan zo ina magana da ka samu na baka abinci kada ka ci. Kada ka ci abinci. Alhaji.
Wa alaikum salam. Ya hujjaj. Kwana biyu. Alhamdulillah. Ya yau. Alhaji, wannan abu mun na ɗauko shi na duba na warware. Abin da ya faru shine sun juya mata hankali. Sun ɓatan mata da tunani. To shi yasa suka tura mata baƙin aljani. Alhaji. To dalilin wannan baƙin aljani ne ta bagari. Yanzu ma dai saboda Allah ba mu iya cewa ga inda take.
Malam, da Allah ya ƙoƙari.
Alhaji, mun yi iya ƙoƙarin mu kuma muna cikin yi. Muna cikin yi saboda Allah. Abin da ke faruwa kuma shine Alhaji, domin Allah wannan rayuwa ta duniya yanzu zan gaya maka kuma zan ƙara faɗa maka ma ka sani cewa duk wanda ya shuka alkhairi to zai tsinci alkhairi.
Gaskiya ne.
Amma matarka ba ta da imani Alhaji. Ba ta ƙauna Allah.
Malam, na sani wannan kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido. Kana ga ran nan abinci ta bani. Na ce bani ci.
To Allah ya kiyaye.
Ta nuna man cewa ai da ciyahi na ci sai dai na ƙwallo da kure.
To wallahi Alhaji wannan matai.
Da na ci wannan Inna lillahi wa inna ilaihi.
ba ta ƙauna Allah. Ba ta tsoron tare da Ubangiji.
Da annoba. Ko amai da zawaye halin matan nan ai sai kisa. Ina amfani irin
To yanzu dai abin da ke ko yanzu muna nan muna ta roƙon Allah. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai karkato da hankalinta.
Inna in Allah da
Da yadda annabi da alƙur'ani Allah zai karkato da hankalinta za ta dawo.
Insha Allah.
In dai muna rai.
Allah sa mu dace.
Amma ita wannan bai Allah kuma sai dai mu ta mata addu'a.
Ai yadda ka san ana buga ƙwallo haka zan.
A'a, ni ban ce ka saki mata, amma ka sani wannan matai.
Mata annoba.
Ba ta ƙauna Allah.
Mata annoba Haba malam.
malam. Ba ta tare da Ubangiji.
Ai cin mutunci yayi yawa. Kamar ni a dibe ni girma na yarinya ce ta gwala ne yadda ka san ana gwala wuta. Wallahi in ta matso kusa da ni ji nake yi yadda ka san tuguhan nama. Zahi. Malam, da Allah ya taimaka.
Ba damuwa.
A dage malam, da Allah ya ƙara addu'a.
Insha Allah, ai wannan shirin da ka ga nayi.
Duk abin da zan yi zan yi. Duk abin da ake buƙata guri na zan ba da. Ko ma mene?
Ba magana kuɗi bace Alhaji, ba magana kuɗi bace ba.
To shikenan.
Shi al'amari irin wannan ana yin shi ne saboda Allah. Kuma ana yi saboda wanda ma bai sani bai sani. Saboda haka duk abin da kai in dai ba alkhairi bane to zai dawo ma. Ka shifka alkhairi.
Shi ne komai daɗi.
Shi ne komai daɗi.
Yas Global Services Katsina present Jinwal Insi. Jinwal Insi.
Fim ne da yake ɗauke da abubuwan ban al'ajabi. Fim ne da ya sha bamban da kalar fina-finan da kuke kallo. Fim ɗin ya shafi duniyar aljanu da duniyar bil'adama. Fim ɗin ya sha bamban da kalar fina-finan da kuke kallo. Ku biyo fim ɗin Jinnuwal Insi, ku sha kallo ya.
Ba zan ci gaba da rayuwa a duniyar jinni ba. Zan koma zuwa duniyar insi.
Nasrin, ki dakata, kar ki aikata wannan kuskuren.
Cameraman and film editor Malam Asa Fana. Jinnuwal Insi yana ɗauke da darasa kala daban-daban, soyayya, cin amana, bakin kishi. Fim ɗin ya zama ku da salo kala daban-daban. Director of Photography and Virtual Effect Emalik Ranka.
Nazarin kin yi babban kuskure.
Daji da ruwa, kuka da gidana, marke da gidana, saniya da gidana.
Jinnuwal Insi, Jinnuwal Insi.
Umarnin ki muke jira ya ke mahaifiyata.
Assistant Director Jamilu.
Lokacin da muke jira shekaru 300 yau gashi ta zo. Yanzu haka Nasarin tana cikin dajin Bahaltusi. Sun samu matsala da ita da Yarima Naufal. Sun rabu. Sun rabu! Sun rabu!
Tabbas zan kafa tarihi a duniyar jinni, zai zama na cewar ni ne aljani na farko da zan kashe masoyiyata domin fansar mahaifiyata. Nasiri! Nasiri!
Story, concept, Yusuf Abdulhamid Sani.
Haifan, Kai ba jarumi ba ne tun da ka kasa mallakar zuciyata, ka kuma kasa yaƙar daular Humairiya.
Yas.
Kakki ga wai na bayyana da waɗannan rundunar ta wuce zaton cewar ke wata jaruma ce. Na nuna maki hakan ne saboda ki san ƙarfin iko na.
Kauce ka bani wuri.
Fim ɗin ya zama ku da salo kala daban-daban, irin tsafi da jarumta da sauran abubuwan da idan kuka biyo fim ɗin Jinnuwal Insi za ku sha kallo.
Ku bi ta ku kamo wa ita!
Gani sarkin dawa.
Jinnuwal Insi, directed by Yusha'u Abdulhamid Saniya, soundtrack by Abu Tsoho Katsina.
Sergeant, ta yaya za ka ce mun kun je gurin ba kowa? Bashin sashen fikir na'ura nuna min cewa a nan gurin suke.
Sorry sir.
Wannan yarinya aljana ce.
Eh, gaskiyar magana labarin da yake baka aljana ce. Kai ka fuskanci abin da ake niyan.
Kai da Allah ku dakata. Kai ka ce aljana. Kai ka ce horo fim. To wanda zance zan ɗauka a ciki?
Yanzu duba nan yana can wani duniyar, yana yin amfani daban hanyar da ba ta dace. Lallai lallai ki ɗaukan gaban mahaifiyar.
Alhaji Sambo yana da hannu dumu a ciki.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barka da wannan lokaci.
Ga 'yan jaridan ne ya kamata a kauda ita.
Ka ai sauri, ka kai sauri. Kwantar da hankalinka, za ta zo ga hannunmu.
Hello sir.
Alhaji Sambo babban mutum ne a ƙasar nan.
Kar ka ja mu matsalar da za ta zo ta zuban mu da mutunci da kiman a wannan ƙasar. Ka tabbatar kana da wadataccen shaidar za ka iya kama shi.
Assalamu alaikum. Allah bai ina Fadilan da kuke nema da ita da jama'a.
Jami'i.
Allah bai.
Me kanka gidana kuma?
Na zo ne in gaishe ka. Ka kai mashi? Ya ansa?
General, akwai sako a gare ku yanzu.
Yes, Captain.
Mun samu location ɗin ta'addan yanzu.
Okay. Captain.
Ka cika tsoro da kowa daga hannun shi. Duk wanda ya motsa sai na harbe shi. Kun gama rena ma hukuma da hankali. Yau ƙarya ku ta ƙare. Captain Nabila.
Ranke da dai. Ai ni ya kamata a bani dama domin in kama yaro ɓarawo.
Captain Zamarke. Na baka dama. Tafi da shi ofis.
Godiya nake. Yaro ɓarawo, ka daɗe kana wulakanci, kana uwar watsi, kana kashe 'ya'yan jama'a a cikin garin nan. Ka daɗe kana ɓanna.
Ai wannan hoton na'ura ne ka nuna. Zahiri da zahiri nake so.
Kar ka damu. Ka bani kaya.
Ka bani makami.
All unit on target. Duka jirage su ɗau matsaya. Matuƙa jirgin sama. Captain.
Yes, Colonel. We are approaching the bridge.
Defense position.
Okay, sir.
Yo kai harsashi ne wurinka?
Sai shida ne, Alhaji.
Shidda? Kai da mahaukaci ina ne za kai ba za ka kashe ba, kai za a kashe ka.
Sauko mu da taswiran jiragen da muke da su.
Okay, sir.
Na barka lafiya.
Bango, ya kake ganin wannan mutum?
Ai kawai oga.
Amma matan nan ita ma za mu yi mata addu'a, Ubangiji Allah shirya ta.
Amin, in mai shiruwa ce ba?
Allah shirya ta in mai shiruwa ce. In mai shiruwa ce fa.
In ko ba ta shiruwa?
In ko ba ta shiruwa, yanda ta yi mata to ita ma Allah ya mata. Yanzu abin da nake so da kai, je in dare kai sallah, ka roki Allah, ka yi nafiloli, ka roki Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji Allah ya maido ta lafiya. Ni ma zan iya ƙoƙari na, iya ƙoƙari na, ina nan ina ƙoƙari na.
Ba fashi.
Kada a canza a bata ga da hanyar da Allah ya ce, a tsaya daidai abin da Allah ya ce a yi.
Gaskiya ne.
Eh, kada ka je kai wata shirka ko kai wani abu, amma ka tsaya saboda Allah, ka je kai nafiloli guda biyu, kai sallar dare, ka roki Allah subhanahu wata'ala a matsayinka na mijinta, Allah zai maido ta da annabi. Ni ma kuma ina nan ina iya ƙoƙari na.
Da izinin Allah.
To haka nake so. Na gode Alhaji, ina ma godiya. Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Duk abin da
Na shiga uku. Boka, boka, boka. Yau ya zan yi da rayuwata? Kai, ni ne mata asiri. Boka, ni na je wurin boka. Na je wurin boka, na je wurin bokan sai aka tura ta daji, aka haɗa ta da aljani. Boka ya mutu. Boka ya mutu. Ni na haukata ta. Tsakar gida na binne shi, tsakar gida bakin kuka dan na binne shi, ni na haukata ta. Alhaji, ne ma Alhaji asiri. Eh, ya bar santa, ni ne mata hauka. Ni na haukata ta. Boka ya mutu, na haukata ta. Ni na haukata ta, ni na haukata ta, ni na haukata ta, ni na haukata ta. Ko ba ni ce mahaukaciya ba, ya nisa ce mahaukaciya, ni na haukata ta, da kai ta wurin boka. Ba ni bace mahaukaciya, ya nisa ce mahaukaciya, ni na mata asiri na haukata ta. Bokan ma ya mutu, boka ya mutu kai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji. Subhanallah. Subhanallah.
Malam.
Assalamu alaikum. Alhaji.
Lafiya malam.
Ai hello Alhaji. Ya haka na ganka rikice?
Uwar gida ta haukace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Uwar gida ta haukace malam.
To, dama nan na gaya maka malam. Mutum ya ji tsoron Allah.
Ka ga yadda yara ke binta suna mata tafi tana rawa. Ta zare. Kwata-kwata ta zare. Ga yara can suna binta. Abin da ta shuka shine da mata. Ai shi ya sanya da kaga ɗazun muke magana nan. Ina zuwa gida tuburan ta hito ta zare tuburan.
Ba wani abin da ya rage mata. Bola kawai ta rage ta.
To Alhaji, ita amarya ka dan samu wani issue ɗin,
Insha Allah ni raina jiya da kace in yi sallar nan tun da rana ma na yi ta.
To alhamdulillah.
To kuma in Allah da hankali na kwance sallar nan na kwanta ne dan baccin rana minti 2 na yi maholki.
To.
Malam, na yi maholki da izinin Allah na ga yarinyar nan da horhorin kaya.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yanzu dai shawara ta ƙarshe wadda zan iya baka ita ce wannan dai sallah kada a wasa.
Ba hasa ta zan ba malam.
Yawwa, Kada a fasa, a tahi a ta yi kamar yadda ganin zanna ni ma na gama kenan, na ɗauko da ana ɗan tunanin me ma ya kamata ta kiran ka zan ta waya in jiya abin yake.
Sallah ai ba hasa. Ai ba a fasa. Wallahi.
So sai gashi ma Allah ya kawo ka.
Wallahi.
To abin da nake so dai yanzu shine, Alhaji, mu ƙara jin tsoron Allah.
Insha Allah.
Tunda wannan abin ya zama izina.
To.
Kai ma ka gani da idanka.
Duk ga mai yi dai abin nan ya zama izina gare
To dama haka Allah subhanahu wataala ya ce.
Duk abin da mutum ke yi shuka alheri.
To alhamdulillah. To yanzu ita ai tana gida ko?
Wa?
Ita uwar gidan.
Na ce ma ta zare ta barariya, yara sun raka ta. Malam. Ya za a yanka mota? Da gidansu zani he na fasa sai nuna a su kwata baka ga a guje na zo nan ba.
To yanzu abin da za ka yi, ka koma gida ka ce kai sallah, kai addu'o'i.
To shike. Insha Allah malam.
Abin da za mu yi kenan yanzu.
Da izinin Allah.
Abin da za a yi kenan.
Sai insha Allah, ko mi kenan.
Kuma bayan kwana biyun dai haka Sai ka sake dawo.
Sai in sake dawo.
Kuma in ba ka samu dawowa bai ka taɓo da Allah.
To in Allah To in Allah da zan ma waya.
Sai yanzu abin da ake ciki. To ba da Allah ya kiyaye.
Zan yi waya insha Godiya nake malam.
Allah ya kiyaye.
Amin malam.
Allah ya kiyaye. Allah shi kyauta. Allah ya kyauta gaba. Allah shi kyauta. Hai. Wannan duniya, Ubangiji Allah sauka.
Yalisa, Yalisa an haukace. Yalisa an bi daji. Ni na je na kai Yalisa wurin boka. Aka haukata ta, ta ba duniya ta tayi mu ba ta dawo ba. Gashi yanzu ina son ina cin kare na ba babbaka. Ina yadda nake so, ga ni ga 'yan wasa na, ga 'yan yara na. Tashi daga nan. Tashi daga nan.
Zafin kishi.